Ashe kawar da kai daga addinin Allah sababi ne daga cikin sabubba da ke sa a rasa zama lahiya a cikin ƙasa. Yau ka lura, 'yan washi, 'yan kindafin, maciya amana, maciya riba, mazinata, 'yan luwaɗi, 'yan maɗigo, dukkansu da dukkan wani mai nau'i na wani saɓo, iradi ne an zikirillah. To dukkan lokacin da kuma su waɗancan abubuwan suka shigo cikin al'umma, to kuma tabbas ba za a samu zama lafiya cikin al'umma ba. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa duk wanda ya kawar da kai an zikiri, ai daga ambatona, daga alƙur'ani, daga kiyaye dokokin Allah, fa inna lahu ma'ishatan danka. To wannan zai samu kansa yana da rayuwa mai kunci. Nan samun rayuwa mai kunci yana iya zamantowa hissi, yana iya zamantowa ma'anawi. Domin wani zai iya ganin gawa nan yana saɓan Allah, gawa nan, amma kuma kamar shi yana ganin shi yana walwala, bai san ba ta ciki na ciki. Ko zai iya ya hwada a cikin kuncin rayuwa a zahiri kowa ya gani, ko kuma zai iya zamantowa ya hwada a cikin kuncin rayuwa na ma'ana. Allah ta'ala ka tsare mu. Kuma Allah ta'ala ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama. Kuma ranar alƙiyama sai mu tada shi, kaga nan a nan gidan duniya, tun a nan gidan duniya sai ya faɗa cikin bala'i. Da dalilin mi? Saɓan Allah. Idan gari gabaki ɗaya suka mai da kansu ga saɓan Allah, suka mai da kansu ga taka dokokin Allah, to sai Allah ya zare zama lahiya a cikinsu, sai su shiga tashin hankali, su shiga cikin rashin natsuwa, wanda duk zunubi yana jawo ire-iren waɗannan abubuwa. To bayan duniya ga abin da ya haɗu da shi, a ranar alƙiyama sai a tada shi makahu, kowa yana gani. Ba ranar alƙiyama ba, ko taron dai juma'a aka ce ga mutum nan makaho kuma ba ɗan jagora, ya kake gani? Bare taron alƙiyama. A ran nan wai sai ke neman dalili a wurin Allah: ya Allah, lima hashartani a'ama? Allah, ya aka yi yau ka tada ni makahu? Wa qad kuntu basira, alhali a gidan duniya ina da ido na kuru-kuru ina gani. Sai Allah ta'ala ce mai: kazalika, kamar haka ne, atatka ayatuna, ayoyinmu suka zo ma, an maku wa'azi, ana gaya muku dokokin Allah, Allah ya hana zunubi kaza, ya hana nau'in zunubi kaza, ya hana kaza, amma kuka yi kunnan ƙashi, ko ta yanda ba yanda za a yi ku yi sauraro game da abin da ake karanta muku, sauraro na karɓa. To Allah ce haka ne kai ma yau za mu barka cikin azaba. Kazalika atatka ayatuna fanasituha, ay fataraktaha. Kabar ayoyin, ba mantuwa irin wadda ba, a'a, kamai ayoyin Allah ma'amala na irin abin da kamance da shi, shi ake nufi. Domin in mantuwa mutum yayi, ai ba a kama shi da laifi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata, inna Allah tajawaza li ummati al-khata wan nisyan wa mastukrihu alaihi. Ba shi ake magana ba, a kama ayoyin da ake karanta ma malamai na ta wa'azi kamar makoshinsa ya tsage, ana ce muku kaza ba kyau, kaza ba kyau, amma mutane kamar wai ma ana ƙara ziga su. To wannan yana daga cikin sabubba, ya 'yan uwa, da ke jawo bala'i, ya jawo rashin zama lahiya a cikin ƙasa da ma sauran waɗansu awaƙib da ke biyowa baya.
To sai Allah subhanahu wataala ce mai haka ayoyinmu suka zo ma ka musu mu'amala na mai mantuwa. Ai fa kazalikal yawma tunsa, haka mu ma yau za mu barka cikin azaba. Allah ka tsare. Ya ƴan uwa, Allah subhanahu wataala yana mai nuna mana sabo, kau da kai daga ayoyin Allah, aikata zunubai yana daga cikin sabubban da ke kawo rashin zama lahiya, kai da ma sauran abubuwan da ke biyowa baya, irin talauci, irin tsoro, irin yunwa. Ba Allah Maɗaukaki ya ba mu labarin waɗansu jama'a ba? Aya ta 15 cikin suratu Saba'i, Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa laqad kana li sab'in fi maskanihim.
لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور.
Sai suka yi.
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور.
Allah ka tsare.